الرجيم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو، سبحانه عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Ga alama shugaban tafsiri ya raba mana masallaci. Idan za a yi taɗi da hira da shugaban marayu, sai a koma akwai ofis a can sai a yi. Yanzu kuma a bar mu makaranta Alƙur'ani mai girma. Lissafin Nasara yan mission, yau muna 2 ga watan 4, haka ne?
Na'am.
Shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ban manta ba, ka sanar da ni tun jiya. Abin da ya kawo shugaban kwamitin marayu kenan. Doya da ya buga jiya a gabana har ya za ya ɗauko shi ya so nan, duka da ni aka yi. Ba wai a nan na fara ganin sa ba. Wayar da ya da shugaba da yadda ya da Musa ya sai da wacce aka duka a gabana aka yi. Na'am, ku ba mu mai karatu to. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu.
Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Akwai Alhaji Muhammadu Usman Sarki. Alhaji Muhammadu Usman, haka ne ciyaman na kwamitin marayu.
Muhammad Usman.
Na'am.
Alhaji Muhammadu Usman Sarki ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000.
Allahu akbar.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka, Allah ya wa rayuwarsa albarka, Allah ya tsare masa zuri'arsa, kar Allah ya bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa.
Amin. Amin.
Da mu da shi duka Allah ya haɗa mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Akwai Umar Abdulhamid, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦250,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi zuri'arsa albarka. Idan iyayensa suna raye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama, ka sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin aljanna.
Amin. Amin.
Akwai Malam Kyari, Malam Kyari Kawo, Kyari Kawo, ban san me ya haɗa Kyari da Kawo ba. Kawo dai ba Fulatani ne, Kyari kuma babbar bare ne, to ban san yadda aka yi iltikawo sake ne ba. To yau Allah ya haɗa Matawallen da gida ala rama kenan. Malam Kyari Kawo ya yi ko mara gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka masa albarka.
Amin.
Allah ka yi zuri'a sa albarka. Allah ka sa Firdausi ta zama koma a gare mu.
Amin.
Muhammad Aminu Abubakar ya yi ko mara gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka sa aljanna Firdausi ta zama koma a gare shi.
Amin.
Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000, ya ce ayo mahaifansa addu'a. Idan suna raye, Allah ka musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka yalwata kabarin su maddal basar.
Amin.
Allah ka kawo haske daga aljanna a kabarin su. Allah ka sa suna cikin wanda ake sawa turaren aljanna a kabarin su.
Amin.
Allah ka sa suna cikin wanda ake shimfiɗawa darduma aljanna a kabarin su.
Amin.
Allah ka sa kyawun ayyukan su ci gaba da ɗebe musu kewa a cikin kabari.
Amin.
Da sauran mamatan mu gaba ɗaya.
Amin.
Wasu bayan Allah su biyar sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 goma, ₦50,000. Allah ka saka musu da alkhairi, kai rayuwarsu albarka, kai dukiyarsu albarka.
Amin.
Wasu bayan Allah daga mai ₦200 zuwa ₦9,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦110,600. Allah ka musu albarka. Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi zuriyarsu albarka. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦2,000, sannan ta ce tana neman addu'ar neman miji da aiki mai kyau. To wannan baiwar Allah, Allah ka biya mata bukatarta.
Amin.
Allah ka ba ta miji, miji na gari.
Amin.
Allah ya sa ita ɗin ba ta gari ce. Kuma Allah ka ba ta aiki mai kyau wanda za ta ci halal. Mutanen masallaci sun aiko da kuɗi ₦22,290. Ya Allah, duka suka kwashe suka zuba aljanna firdausi. Alhaji Abubakar Bangkok daga ƙasar Thailand, duk shekara yakan aiko mana gudunmuwar marayu a wannan majalisi, haka ne? Ya aiko wa marayu bana ma da gudunmuwar kuɗi ₦500,000.
Allahu akbar.
Sannan ya sake turo wa shugaban kwamitin marayu da wasiƙa. Shugaban kwamitin marayu kuma ya miƙo mu: "Assalamu alaikum, barka da azumi, kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suke taimakawa wajen gudanar da wannan wa'azi da wannan tafsiri da ake yi na Alƙur'ani mai girma da kuma gudanar da ayyukan taimakon marayu. Kuma ina miƙa gaisuwa da fatan alkhairi ga shugaba Sheikh Abdullahi Balalau da babban sakatare General Sheikh Kabiru Gombe. Ina yi wa kowa a wannan majalisi fatan alkhairi."
Masha Allah.
To saboda haka Abubakar daga Thailand Bangkok ya ce duka yana muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Ban sani ba ko kun ansa.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya ansa ya ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhaji Abubakar Bangkok, kai sa yau ba shugaban kwamitin marayu na Abuja kadai muke da shi a nan ba. Har da shugaban kwamitin marayu na ƙasa muna tare da shi a wannan wuri. Akwai Alhaji Usman Ibrahim, shugaban kwamitin marayu na ƙasa. Wannan bawan Allah sai ku yi masa addu'a alkhairi. Da Allah Alhaji Usman dan miƙe kaɗan dan ƴan majalisi sa ne. A takbir. Wato wannan bawan Allah ku rinka sa shi a cikin addu'a. Tun sanda muke tafsiri a Adamawa, shine shugaban kwamitin marayu namu na jihar Adamawa. A ƙarƙashin jagorancinsa an yi wa marayu hidima banda Allah babu wanda ya san iyakarta. Kuma tun lokacin yake riƙe da wannan kujera. Daga baya shugaba ya sake ɗauko shi ya ba shi sakatare na kwamitin marayu na ƙasa baki ɗaya.
Ya zama duk wata gudunmuwa da ake ta marayu, in Allah ya yarda, su ne a sahun gaba suke tsara ta. Daga baya, lokacin da shi shugaban kwamitin marayu ɗin bai jin daɗi, Alhaji Ambassador Ɗanjuma Abdullahi Aminci, Abdullahi Aminci Huntuwa, jihar Katsina, former deputy Gwamna na jihar Katsina, shine chairman na kwamitin marayu.
Gwamna.
To daga baya shekaru da kuma ɗan nauyin jiki haka, zirga-zirga a ƙasa za ta yi masa wahala. Ya buƙaci a ɗan samu wanda ya ɗan fi abin da su a ba su, su ne patron da za su lura da harkar. Muka sake haɗuwa EXCO, aka duba wa ya kamata a danka wannan aiki da wannan amana. Sai aka ga ba a ga wanda ya san aikin kuma yake da passion akan aikin ba kamar shi Alhaji Usman Ibrahim. Shugaba ce to mu sake ɗauko shi a bashi ciyaman na kwamitin marayu na ƙasa. Yanzu haka shekaran jiya suka gama raba kayan marayu a jihar Adamawa tare da shugaba, wanda kuma aka rufe tafsiri. Duk da haka gobe za a ƙaddamar da kwamitin marayu na Abuja. Ya ce zama bai gan shi ba, ya kamata ya sake tasowa ya zo ya halarci wannan taro da za mu yi gobe na rabawa marayu gudunmuwa. To muna addu'a Alhaji Usman Ibrahim, Allah ya ƙara maka albarka. Kuma Allah ya dan fara bashi wata boca, na lura ya fara sa hannu tun daga nan ya dan fara karɓa. Yara suna nan duk suna ta haddace Alƙur'ani mai girma, kuma dole ka taɓa guru ne a kwamfuta ko a likitanci ko abin da ya sauƙaƙa. Allah ya baka ‘ya'ya na gari irin wannan alama ce ta an ɗan baka wata boca ka fara karɓa tun daga nan duniya. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz, account name Julius Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am. Oh, da aka tara ba faɗi grand total ba. To ga grand total. Abin da aka tara a yau ₦1,632,290. ₦1,632,290. In Allah ya da gobe za a tara marayu da jama'a domin a ƙarfe 10 na safe a nan masallaci, domin a fara ƙaddamar da gudunmuwar marayu wa marayu. In kana so ka ƙara yin imanin ka cajin batir, to ka zo ka ga marayu da idanunka, ka ga iyayen marayu da idanunka, za ka ga abin ban tausayi. Har yanzu ban zan manta da wata baiwar Allah ba, da ita da 'ya'yanta marayu su shida a kwantena suke kwana. Duk zafin bala'in na Abuja ɗin nan, cikin kwantena suke ɗuruwa a rufe su kwana. Ita kuma yawo take tana yin kitso wa mata, ɗan abin da aka bata da shi take zuwa ta ci da waɗannan marayu. Ta ce wallahi ta shafe suhur da kunu, ke buɗe baki da kunu. Sai aka faɗa mata wannan gudunmuwar marayu da ake yi. Ya ake wa zan kamun kafa da shi? Aka ce ba wani kamun kafa, ban dai marayu ne kawai je ki kai su. Ta rubuta sunayen ta kawo da lamba, aka neme ta. Kwamitin marayu suka sikirini suka tabbatar da marayu. Aka ce ta zo ranar kaza. Tana zuwa, marayu nan guda shida, kowane maraya aka ba shi buhun shinkafa da turmin zani. Mafi yawan marayu mata ne. Sannan kowace aka danka mata 5,000. Wannan baiwar Allah ta ga buhun shinkafa shida a gabanta, turmin zani shida a gabanta, da kuɗi ₦30,000, sai ta fashe da kuka. Tun daga nan masallaci har ta isa gidanta kuka take. Yan agaji mu suka sama mata a daidaita sahu, aka jera mata buhunan shinkafa. Ta ce to ku ne zan baku ko baku buɗe ku raba? Suka ce ai doka ne, ba a karɓan komi, kayan ki ne na marayu, ba a taɓawa, a je a ci gaba da kula da su. Wannan baiwar Allah ta ce sanda uban yaron ma yake da rai bata taɓa ganin gyara ta arziki da wannan ba, balle bayan mutuwarsa. Idan ka ga wannan nan za ka gane gudun wanda ka ba marayu ba asara kai ba. Nan za ka ga sirrin da Annabi ya ce in kana so kai maƙwabtaka da shi aljanna ta su a lahira, ka taimaki maraya. Allah ka ba mu ikon taimakon maraya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Ba za mu gaji ba, ba za mu gajiya ba, mun yi ta yi kenan. Kuma Allah ka bar mu mu ta yi. Allah kar ka ƙwace wannan aiki daga hannunmu, don za ka yi kwacewa ka ba wasu. Allah kar ka ƙwace a hannunmu, ka bar mana wannan hidima ta marayu da taimakon marayu, mu yi ta yi har sai mun zo da shi gaban ka ya Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a alarama?
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Ya yi gangara.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل.
Na'am.
قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Nasara su ma suka ce ne Annabi Isa Dan Allah ne.
Dan Allah.
Je mun yi bayanin me yasa Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, me yasa Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne. To amma duk bayan sun faɗa, sai Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim. Wannan magana ce wacce suka faɗa da bakunansu, ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Irin wannan magana ne Allah ya ce kaburat kalimatan.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
Na'am.
إن يقولون إلا كذبا.
Allah ya ce kaburat, ta yi girma, kalimatan a wajen zama kalma. Wannan magana da suka faɗa ta yi girma, in ji Allah madaukin sarki. Babban magana ce da ta yi girma, ta kuruju min afwahihim, take fita daga bakinsu. Dama a larabci wani lokaci akan ce kabura, babu jirgin a mata rufa. Wani lokaci akan ce kabira, babu jirgin, maimakon a mata rufa sai a mata me?
Kasra.
Sai a mata kisra. To fasara su daban-daban ne. Duk sanda aka ce kabura, to ya fil hajam, ya yi girma a size.
Na'am.
A ne a size shine fil hajam.
Na'am.
Amma idan aka ce kabira da kisra wa bawon din, ya yi girma amma fi sinni, wajen shekaru.
Na'am.
Ina fata fahimci wannan.
Na'am.
Idan ya yi girma wajen ne?
Shekaru.
Shekaru, sai a ce kabira. Idan ya yi girma a size, sai a ce me?
Kabura.
Sai a ce kabura. To shine kaburat kalimatan, wato wannan kalma ta yi girma in ji Allah, size ɗinta ba zai kwatanta ba girmanta. Amma duk da haka takhruju min afwahim, tana fita daga bakunansu. Allah ce in yaquluna illa kaziba, ba komai suke faɗa ba face ƙarya, in ji Allah madaukin sarki. Babu hatsari kamar ka ce Allah yana da me?
Yana da ɗa.
Allah yana da ɗa. Idan ka ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce takadu samawatu.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Allah ya ce kin gi kiris da sama ta bakwai ta ruguzo kan sama ta shida, sama ta shida ta ruguzo tare da sama ta bakwai akan sama ta biyar, sama ta biyar ta ruguzo da sabban da ke kanta akan sama ta huɗu, sama ta huɗu ta ruguzo da sabban da suka fado mata akan sama ta uku, sama ta uku ta ruguzo da sabban da ke kanta akan sama ta biyu, sama ta biyu ta ruguzo da sabban da ke kanta akan sama ta ɗaya, sama ta ɗaya da sammai shida da suka ruguzo mata su haɗu gaba ɗaya su ruguzo kan waɗannan mutanen. Watan shaqqul ardu, sannan ƙasa ta kece da su da samman a sake burmawa da su, inji Allah. Wata kirin jibalu hadda, duwatsu kaga suna ɓantarwa, suna rugujewa, suna rushewa, suna watsewa. Wai me ya jawo wannan bala'in gaba ɗaya?
أن دعوا للرحمن ولدا.
An da aunin rahmani walada, saboda an yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Lalle wannan magana ta yi girma. Shi yasa Allah ya ce kabura, ta yi girma, in ji Allah madaukakin sarki. Wa ma yanbaghi.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ko kusa ko kaɗan bai dace ba lirrahmani, ga Allah mai rahama, an yattaki da walada, ya riƙe ɗa, bai dace gare shi ba. Ya fi ƙarfin nan, ya wuce nan. Capacity nasa ya wuce riƙe ɗa, in ji Allah madaukakin sarki.
Sai Allah ya ce ne:
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In kiyama ta tsaya, Jibrilu zai zo gaban Allah a matsayin bawa, Mika'ilu zai zo gaban Allah a matsayin bawa, Israfilu zai zo gaban Allah a matsayin bawa, Malakul Maut zai zo gaban Allah a matsayin bawa. Duk mala'ikun da ke sammai gaba ɗaya za su zo gaban Allah a matsayin bayi. Haka duk wata halitta da taɓa rayuwa a nan bayan ƙasa, tun daga Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, Annabi Lut, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen su gaba ɗaya, oga kwata-kwata mai gida, har da shi za a zo gaban Allah a matsayin bayi ne, in ji Allah madaukakin sarki. Duka bayan Allah ta Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa zaka ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wato a matsayi da Allah yake so ya nuna girman annabi da darajarsa, duk matsayin da Allah yana so ya nuna girman annabi ne da darajarsa, to Allah zai adiresin annabi a matsayin bawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Shi yasa ya ce alhamdulillahi allazi
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wane ne abdihi a wannan ayar?
Annabi Muhammad.
Tabarakal ladzi nazzala.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan ayar?
Annabi Muhammad.
Subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Subhanallazi asra bi abdihi. Wane ne abdihi a cikin wannan ayar?
Annabi Muhammad.
Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wane ne Abdullahi a cikin wannan aya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wan najmi idza hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى.
To ka zo.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Sai aka yi kaga.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Fa auha ila abdihi. Wane ne abdihi a cikin wannan ayar? Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. والله على كل شيء قدير.
Wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani. Wane ne abdina a cikin wannan ayar? Kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne matsayin sa a wajen Allah madaukakin sarki?
Bawansa.
Bawan wa?
Allah.
Bawan Allah ne. Illa atir rahmani abda. Dukkan annabawa haka ne. Ba wani annabin da ba bawa zai zo Allah ba. Annabi Dawud har mulkin da ya Allah ya ce isbir ala ma yaquluna.
اصبر على ما يقولون. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Wazkur abadana Dawud.
Dawud.
Ashe har mulkin da Dawud ya mulki duniya, yana tafiya tsuntsaye na yi masa inuwa. Shi ma menene?
Bawan Allah ne. Annabi Suleiman har mulkin da ya yi wa duniya gaba ɗaya da aljanu duk ya mulke su, aljanu ke masa gine-gine, aljanu ke masa aikace-aikace da sabis a gidan gwamnati saboda tsarin mulki. Amma shi ma menene? Bawa ne. Wa wahabna li Dawuda.
ووهبنا لداود سليمان.
Yawa.
نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce wa habna li Dawuda Sulaiman, sai ce ne ni'mal abdu. Wane ne abdu ne? Annabi Sulaiman. Ashe shi ma bawa ne. Annabi Isa ya nuna miracle iri iri a duniya har baka ce ya tare shi, amma duk da haka shi ma bawa ne. In huwa illa abdun an'amna alaihi.
إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Allah ce in huwa illa abdun, shi ma ba komai ba ne, bawa ne, inji Allah madaukakin sarki. Kai, uban annabawa gaba ɗaya, Annabi Ibrahim alaihi salam, babban kwamandan tauhidi, da shi da annabawan da suka biyo bayansa dukkan su, su ma menene? Bayi ne. Wazkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Kenan da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub dukkan su menene? Dukkan su bayi ne. Balantana gausi, just a teaspoon. Just a teaspoon. Ba gausi ba, gaushi. Duk bayan Allah ne. Wasu kuɗaba'u, wasu najaba'u, wasu asfiya'u, wasu auliya'u, wasu autadi.
قل إن كان
Lirrahmani waladu.
إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Tsarkake mana Allah, tsarkake mana Allah, tsarkake mana Ubangiji.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Duk wani wali da zaka ji an ce maka ai ya girma, ai ya kasaita, a waliyan babu kaman shi, kudubai 300 ne ba biyu ban da kai, darajar suna ƙarƙashin sawunka, da dukkan waliyai za su tada gani bisa, babu wanda zai hangi tafin sanka, titi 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 titi. Duk ƙarya ne bayan Allah ne. Duk bayan Allah ne, ƙarya ne. Bayan waye? Bayan Allah ne. Dole su yi Allah sujuda, su yi Allah ruku, su ba abin bauta ba ne. Duk shehun da ka ji a duniya ana ce maka waliyi ne, ai ya kasaita, ya burin kasa, ya zama kaza. To abu na farko da zaka tana yana cin tuwo. In tuwon da zafi ya kona baki, sai ya jira ya huce. Ba wata wani takarda zai yi ya daina cin tuwo. Yana shan ruwa, yana shan hura idan maki ne. Yana sha, yana bacci. Allah ya ƙara aure au karama, amma dai ga bacci ne ya zo ya kwashe shi. Yana bacci, yana fitsari. Allah ya ƙara aure au karama, amma ga shi a banɗaki yana fitsari, yana kashi. Allah ya ƙara aure au karama, amma ga sai yana nishi, yana so ya kwaci kanshi, har da karama. Yana aure, in lafiyarsa kalau, bai da matsala. In matar ta masa da gogoro kuma ita bala'i. To ya za a bauta mashi? Ta ina za a bauta mashi? Ta ina ya zama abin bauta? Ta ina za a ɗauke shi a kai shi matsayin da ya wuce nashi? Ta ina? Annabawa ake magana, Allah ce gaba da yake bayi ne, in ji Allah madaukin sarki. Da aka ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim. Wannan magana su ce kawai daga bakin su, ƙarya suke, ba dan Allah ba ne. Allah ya fi ƙarfin ya riƙe da. Allah bai riƙe da ba. To bala da gona ba shi matsayin Allah. Waɗanda suke tasarrufi a duniya. Duniya suke ne tasarrufi da ita. Idan kana da wani kisoshin ba abun ban dariya. Amma sai a ce maka haka ya faru.
Wa ko an ɗauko shehu a mota, direban yana gudu, kawai yaro gituwa kan hanya aka buge shi, yaron sai da ya wargaje akan kwalta. Direba ɗora hannu aka ya ce mun shiga uku, shehu ya ce ba matsala, da aka ta yanzu za mu tada shi. Mai shehu ya karama, sai ga yaro ya sake tashi, ya kama gudu ya shiga gidan ubansa. Ko ba hankali ake karanta wannan. In ka yi magana ce to ai Annabi Isa ya tada matace. To duk mu'jizar da annabawa suka yi, to waliyai na zamanin Annabi Muhammadu suna yin karama irin wannan. Shine ma'ana ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila. Wawa bai ma san ma'ana hadisin ba. Bai ma san daga ina ka samu hadisin. Kai, Allah ka gafarta mana. Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Saboda Allah ya ƙarfafa magana ya sa ya kawo a ta'akidi lafzi. Yace zalika qauluhum. Wannan magana su ce, amma sai aka ce me? Bi afwahihim, da bakin su suka faɗa. Ba da ban ka faɗi magana ka da bakin ka faɗa. Amma me yasa aka riga da aka ce bi afwahihim? Don a ƙarfafa, kamar da Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fawailun, bone, kwazazzabo na azaba ya tabbata lillazina yaktubuna alkitaba, ga wanda suke rubuta littafi da aidihim, da hannunsu, summa yaquluna hadha min indillahi, sannan su Allah ne ya saukar. Kamar da Muhammadu Bakari yayi, ya rubuta salatul fatiha da hannun shi, amma ya ce ya kawo, ya ce Allah ne ya ba mala'ika ya kawo a cikin takardar haske. Ku ce rubuta kayan shi, amma wa Allah ne ya ba mala'ika ya kawo. Wani ƙara sakarci wannan salatin da aka ta ce can baki a Najeriya, wani ke salatin Ibrahimiya wa bi. Na ce to ai an samu ci gaba. Zanda salatin fati ta zama yanzu da salatin Ibrahimiya take kokowa, har an gagara gane wanne ya bi. Wacce aka ce ta fi Qur'ani sau 6,000, yau kuma ta dawo tana kokowa da salatin Ibrahimiya. An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? Da ya samu ci gaba. So na promotion aka samu. Inda yanzu har an yadda ma an dawo tana kokowa da salatin Ibrahimiya ne. Yanzu an dawo daga magana ta fi Qur'ani sau 6,000. An dawo daga ta fi Qur'ani sau 5,000 ko 3,000 ko 2,000 ko 1,000 ko 300, ko ta fi Qur'ani sau 17, ko ta fi Qur'ani sau ɗaya, ko tana daidai da Qur'ani. Duk an dawo da wannan karatu. Yanzu an dawo da maganar cewa ba mu yarda ba, mu ta fi salatin Ibrahimiya. Nace an samu ci gaba. Allah ka tsare mu daga sakarci.
Amin.
Sai Allah ya ce yaktubuna alkitab, suna rubuta littafi. Sai Allah ya ce bi aidihim, da me? Da to duk sanda aka ce ya rubuta, dama da me zai rubuta?
Da hannu.
Daga sanda aka ce ya rubuta, baka da buƙata a ce ma da hannu aka rubuta, ka san da me aka rubuta, da hannu aka rubuta. Amma me yasa ba da kafa aka rubuta ko da hanci ba? Amma me yasa aka ce da hannunsu? Domin a ƙara ƙarfafa magana, shine ta'kidin lafzi. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin.
من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Na'am.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba mai taka ƙasa a nan cikin ƙasa, inji Allah madaukakin sarki. Wala ta'irin, sannan babu wani tsuntsu ya ɗeru Wanda yake tashi bijana haihi da fakafakansa guda biyu. A daga sanda aka ce tsuntsu ya ɗore yana tashi, dama da me zai tashi?
Fukafukansa biyu.
Ai daga sanda aka ce ya tashi, baka da buƙatar a faɗa maka da fakafakai ya tashi, domin dama da me ake tashi? Da faka. To me yasa aka sake cewa ya ɗiru bijana haihi, da fakafakansa guda biyu? Domin a ƙara ƙarfafa magana. Wannan shi ake cewa ta'kidin nafsi.
Na'am.
Shine Qur'ani ya nan gurin ya ce zalika qawluhum Bi afwahihim.
Bi afwahihim.
Sana ce yudahi'una qawlan allazina kafaru min qablu, suna kwaikwayon maganar kafiran da suka gabace su. Su ne kafiran Larabawa da suke cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. To suna kwaikwayon su.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Tambaye su.
أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha. Kafiran Larabawa sun sanya waɗannan mala'iku, waɗanda asali mala'ikun nan bayi ne da Allah mai rahama, amma sai suka ce ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ce a shahidu khalqahu, suna wurin ne sanda na halicci mala'iku, in ji Allah madaukakin sarki. Sanda Allah ya halicci mala'iku, wa zai tsaya suna wurin? A shahidu khalqahu, har su zo suna ba da shaidar ƙarya irin wannan shaidar zur, abin da ba su na aka yi, ba su taɓa ganin mala'ikan ba. Allah ya ce satuktabu shahadatu, da sannu za a rubuta wannan shaidar tasu, wa yus'aluna, kuma a tambaye su akan ta ranar tashin alƙiyama. To irin wannan magana ita su ma waɗannan suka kwaikwaya, suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, suka ce Uzairu shi ma ɗan waye?
Allah ne.
Suka ce ɗan Allah ne. An gane wannan?
Na'am.
Kalmar yudahi'una, wato akwai wata hikima ta Larabci a cikin kalmar da za ta baka sha'awa.
Na'am.
Asali Larabawa suna cewa imra'atun dahayatun, imra'atun dahayatun, ko su ce imra'atun dayaha'un, ko su ce imra'atun bahi'atun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duka ɗaya ne a Larabci.
Na'am.
Ma'anar shi shine mace wacce ba ta haila.
Na'am.
Mace wacce ba ta ne?
Ba ta haila.
Ba ta haila. Ko kuma mace wacce kirjinta a shafe ne, ba ta da mama, kirjinta a shafe, akwai irin wayannan matan.
Na'am.
Sai su ce imra'atun bahaya'un ko bahaya'atun ko bahi'atun.
Na'am. Na'am.
Me yasa macen da ba ta haila ko macen da kirjinta ke shafe suke kiranta da wannan kalma, wanda daga kalma aka samu yudabi'una? Saboda macen da kirjinta ke shafe ta yi kama da namiji kuma ta kama da namiji ba?
Ta yi kamar.
Ta yi kama da namiji.
Na'am.
Macen da ba ta haila ta ɗan yi kama da namiji, ta ɗan kwaikwaye shi kuma ta ɗan kwaikwaye shi ba?
Ta ɗan kwaikwayo.
Ta ɗan kwaikwaye shi saboda ba haila. To sai Allah ya ɗauko wannan kalmar sai ce yudahi'una.
Na'am.
Ma'ana suna kwaikwayar, suna kamanceceniya da kafiran da suka gabace su, kamar yadda mace mai shafaffen ƙirji ko wacce ba ta haila take kamanceceniya da wa?
Da namiji.
Da namiji. Shine yudahi'una qawlan allazina kafaru min qabl.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai Allah ya ce qatalakum Allah, Allah ya riƙe musu albarka, Allah ya riƙe su.
قتل الخراصون.
Ana nan ma ya ji aya qutilar karasu ne, ce to jama'a ya kuma karatu ya dawo kan masu karas. Ce qutilar karasuna, an karkashe masu karas. Qutila, an karkashe su, aka karkashe alkarasu ne masu karas. Tafsirin Turbi kenan. Zai ma ana ta ba Qur'ani wahala. Wa dakala al-madinata ala hina ghaflatin min ahliha, wanda ya gida ya da kalila ga sai da mutanen Madina. Ko ina ka samu wannan fasara?
Sai da aka samu wannan masarwa ana rama a Kano ba irin wannan.
Ya ce wa tunzira bihi qauman ludda.
Na'am.
Ya ce ka ji su fa, fura aka ba su fa da suka tunzura suka karere ludda.
Ana rama, karanto mana Allah.
Menene farko wa tunzira bihi qauman ludda?
Wa ta alam eh.
Wa tunzira bihi qauman ludda.
Ina ji tana ta ƙarshen suratu ne.
Suratu Maryam.
Suratu Maryam.
Fa in ai wannan kuma ta kusan ƙarshe ce. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Wai ce wa tunzira bihi qauman ludda ne wani sahabbai da aka ba fura su sha, da suka tunzura sai suka kare ne dai. Sai dai Allah ya ce wa tunzira bihi qauman ludda, ka gargaɗe waɗannan da suka kare ne dai. Wannan fasara da tuni haka da ake fasara Qur'ani a ƙasar nan. Kai wannan duniya kai shi kenan, kai sai ya rasa aiki, kai sai ce shi wani tafsiri. Kai sai ga wani abin da ya faru kai sai a buga ta. Allah ka gafarta mana. Qatalahu wallah, Allah ya ce ya tsire musu albarka, ya la'ance su. Anna yi ufaku, ta yaya ake karkatar da su? Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da ramma.
أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakazu ahbarahum, sai riƙe malamansu. Kalmar ahbar jam'i ne na kalmar habur ko hibru. Ana sa wa hawun din fataha a ce habru. In aka ce habru a larabci, shi ne malamin addini wanda iya bayani, wanda iya bayani, ya iya tsara bayani yadda jama'a za su gamsu, shi ake kira habru. Ya san yadda zai yi wa magana kwalliya da ado, masu sauraron ka ba za su gaji da sauraron ka ba, ta ba su sha'awa. Shi ake kira habru. Shi yasa tufafi idan aka masa ado, aka masa kwalliya, sai a ce saubun muhabbar. Tufafin da aka yi mai ado, aka yi masa kwalliya. To saboda yadda malamai suke da ado da kwalliya domin isar da saƙon Ubangiji, to sai ake kiran malami da habru. In suna da yawa singular kenan, plural kuma ahbar. Ana kuma cewa hibru maimakon habru. Amma malaman larabci sun fi amfani da kalmar, malaman shari'a sun fi amfani da kalmar habru. Amma abin da ma'anar ɗaya ne, su ne manya-manyan malaman wato Yahudawa da manya-manyan malamai masu laccoci a coci-coci. Har yanzu ko da kaje ka samu pastor yana deliver a coci, kuma sai ake maka yana magana turancin da ka daɗe baka je da shi ba, za ka ji drama da ka daɗe baka ji da ba. To shi yasa aka kira su da ahbar, aka kira su da ahbar. Wa ruhbanahum, ita kalmar ruhban jam'i ne na kalmar rahib. Wa ake cewa rahib? Shine mai ƙoƙarin bauta, shine mai ƙoƙarin bauta, wanda yake zuwa coci ta ibada, to ana ce mashi rahib. An gane wannan? Singular. Plural ɗin shi kuma mai ruhban. Allah ce to da Yahudawa da Kiristoci sai riƙe malamansu da masu bauta a cikinsu arbaban. Arbaban jam'u rabb. In an ce rabbu, Ubangiji ko, to jam'insa shine arbab. Sun riƙe su a matsayin abubuwan bauta, a matsayin iyayen giji, min dunillahi, kuma bayan Allah.
Bayan malaman da masu bauta da suka riƙe kuma, wal masiha ibn Maryam, sun riƙe Annabi Isa dan Maryam shi ma a matsayin abin bauta. Ba su ne ko an gane fasarar ayar. Sai Allah ya ce to ku saurara ku shi, wannan abu da suka yi ba wanda ya sa su, kar ka ce za ka kwaikwaya. Wa ma umiru, ba a umarce su ba in ji Allah, illa li ya'budu ilahan wahida, sai dai su bauta wa abun bauta guda ɗaya, a bauta wa Allah abun bauta guda ɗaya.
Shi kaɗai.
Wa ma umiru illa
Liya'budu ilahan wahid.
Liya'budu ilahan wahida, sai dai su bautawa abun bauta guda ɗaya, shi ne wa?
Allah.
Shi ne Allah Maɗaukakin sarki. La ilaha illahu, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, amma yushrikuna, daga abin da suke haɗa shi da wani. Allah ka gafarta mana. To ku saurara ku ci. Ba za ka je coci ka samu Kirista yana yi wa fasto sujada ba. Ba za ka je wajen bautar Yahudawa, synagogue, ka samu muridi ba Yahude yana yi wa limaminsa na Yahudawa sujada ba. Ita wannan lalacewar a cikin al'ummar mu ne ta faru. Mu ne za ka samu shehu ya zauna, muridai su zo suna sa goshi ƙasa suna masa sujada, suna masa mai sujada. Na gani da ido na, ba labari nake badawa ba, ko ba kun gani? Wannan lalacewar mu a cikin wannan al'ummar ne ya faru. Lalacewar ka ta kai ka zo ka zauna, halitta Allah, bayan Allah su zo suna maka sujada yadda suke wa Allah, su mai da kai abin bauta, kuma kana kallo ka ƙyale su. Alhali Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allah.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الحكم والنبوة. An yu'ti Allah.
An yu'tiyahu Allah al-kitaba wal hukma wan nubuwa.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله.
Me suke faɗa?
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Tambaye su da rama.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ba dan Qur'ani ba da mun halaka. Wallahi ba dan Qur'ani ba da mun halaka. Allah ya ce ko kusa bai dace ga wani mutum ba wanda mace za ta tsuguna ta haife shi, yana da nama da tsoka da jini a jikin shi, shine bashar. Amma wai saboda ya koro an yi otiyahu Allahul kitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukuma, Allah ya bashi ilimi, wal nubuwa kuma Allah ya hada masa hadda annabta, duka Allah ya bashi. Summa yaqulu lin nasi, sai nan ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li, ku zama bayina, ku zo ku rinka bauta min, ku zo ku rinka mun sujada, min dunillahi, kuma bayan Allah. Allah ya ce ba zai yi ba, bai dace ba.
Na'am.
Duk yadda kuka burunƙasa a walittaka, kuka burunƙasa a shehuntaka, kuka burunƙasa a malantaka, kai ko annabawa ne, Allah ya ce iya abin da ya dora muku, eh, walakin kunu rabbaniyina, ku zama masu ba al'ummar musulmi tarbiyya ta addinin musulunci, bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna, da wannan littafin da Allah ya ba ku kuke karantar da shi, da wannan ilimin da Allah ya ba ku kuke karantarwa, ku yi amfani da wannan ku tarbiyyanci al'umma akan bautar Allah shi kadai, aikin da Allah ya sa ku kenan.
Na'am.
Ba kuma ku karkatar da bayin Allah su zama bayin ku ba. Wallahi idan ka je kana karanta Rimahu ta Umar Futi Babin muridi wanda ya wusuli, za ka ga abin da baka taba gani ba a rubuce. Muridi ba zai yi wusuli ba sai ya da duk abin da ya samu a duniya ba Allah ya bashi ba, shehu ne. Sai ya da wannan. Dole muridi ya yarda cewa duk wani abin da zai samu ta daga Allah, to ta hannun shehu zai so. Muridi idan yana cikin masallaci, shehu na kan juji, to muridi ya kaddara masallacin nan da yake cikin nan ne jujin, jujin da shehu yake cikin nan ne masallacin. Muridi ba a yarda ya aure ba sai shehu ya bashi izini. Muridi ya zama gaban shehu kamar gawa gaban mai wanke ta. Muridi ba a yarda ya shehu tambaya ba, a sai dai ba shehu labari. Idan shi shehu ya ga cikin labarin akwai tambayar da za a ansa, ya ansa, amma ba dama ya ce ina tambayar ka, bai kai ba. Da Allah, sahabbai suna tambaya Annabi Muhammad ko ba sa tambaye shi?
A tambaye shi.
Allah rama yasalunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Su ke wannan tambayar?
Sahabbai.
Wa suka tambaya? Kai ya zaka ce kafi ƙarfi, babu dama a maka fatawa, kafi ƙarfin a tambaye ka? Yasalunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة.
Na'am.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Yasalunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum.
ويسألونك ماذا ينفقون. قل ما قل العفو.
A wannan qul al-af. Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ita kuma wacce yasalunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون.
Qul ma anfaqtum.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Wa yasalunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Wa yasalunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Wa yastaftunaka fil nisa'i.
ويستفتونك في النساء.
Menene ansa?
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون
To dakata, yastaftunaka qul illahu.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Wai duk wannan tambayoyin suwa suke yi? Sahabbai. Wa suke tambaya? To amma shehu ya fi ƙarfin a tambaye shi, sai dai ka bashi labari. In ya ga akwai abin da zai ansa maka, ya ansa maka, amma ban da maganar fatawa. A rubuce. Idan shehu da muridi suna tafiya, to muridi kai ne a baya, shehu ne a gaba. Sai aka ce sai dai idan da daddare ne kuma hanyar akwai ramuka, to kai muridi mahaukaci ka wuce gaba, in ka fada ramin shehu ya kauce. A rubuce. Idan shehu ya aiki muridi sai lokacin sallah yayi, to haramun ne muridi ce zai tsaya yi sallah a wannan lokacin. Aikan shehu ya fi sallar muhimmanci. Ya tafi ya je aikan shehu, kada ya sallah sai ya kammala aikan shehu. A rubuce. Amin.
A rubuce.
Amma wanda yake da wannan wasu ne zai zo na zagin shi maka Mahmud Gumi, malamin yan izala, gumi gungume wutar jahannama, ai shi ne ya ce siyasa ta fi sallah. Shi bai sa littafin su a rubuce aikan shehu ya fi sallah ba, aikan shehu ma ya fi sallah a littafin bai sani ba. Wata kila ma matar shehu ce ta ba da aikan, ba asalin aikan da shehu ba.
Kuma idan muridai suna tare da shehu, shehu na jawabi, kai kalli fuskar shehu ya saka kansa ƙasa, idan ko shehu ya masa ƙarya ba zai gane ba. Wannan bautar da bayin Allah ne. Ya matsayin ka na malami za ka zo ka hau duk girman shehu ba malami ba ne dai? Aka raba kallahu. To aka raba kallahu, ya zaka zo ka mai da bayin Allah zama bayin ka? Shi yasa aya ta gaba na rama Allah ya ce wala ya amurakum, Allah bai umurce ku ba an tattaki zul mala'ikata, ku riƙe mala'iku har darajar su da matsayin su a wajen Allah. Ku riƙe Jibrilu ko Mika'il ko mala'ika Israfil mai busa ƙaho ko mala'ikan da ke ɗaukar rai ko mai tsaron aljanna. Ku riƙe mala'iku wannabiyina da annabawa, Annabi Muhammad, Annabi Yunus, Annabi Nuh, Annabi Hudu, Annabi Saleh, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Lutu, annabi wa'annan annabawa Allah ya ce har matsayin su Allah bai yarda ku riƙe su arbaban, abun bauta ba, min dunillahi, kuma bayan Allah. Allah bai yarda ba. Sai Allah ya ce a ya amurukum bil kufri, yanzu Allah zai umarce ku da kafirci ba da idan antum muslimuna, bayan kun zama musulmai. Kenan ka bauta wa Annabi Muhammadu ka zama kafiri, a ya amurukum bil kufri. In ka bauta wa Annabi Ibrahim ka zama kafiri. In ka bauta wa Annabi Nuhu ka zama kafiri. In ka bauta wa Annabi Isa ka zama ne?
Kafiri.
Ka zama kafiri, kuma da ba haka muka faɗa. In ka bauta wa Annabi Musa ka zama kafiri. Da shehu da waɗannan annabawan wake gaba?
Annabawa suna gaba.
Idan wanda ya bauta wa waɗannan annabawan Allah ya ce ya zama kafiri, wanda ya bauta wa shehi ko waliyi ko malami ko aula shine kafiri original na photostat copy.
Ya zan kahir kahir wanda ya kahiri kahiri.
Ko ne wani ce za da raba ku ya ko ni kafiri kafiri ya ne kafiri kafiri. To gaskiya wannan ya kai kafir kafir ne. Idan da za a bauta wa Jibrilu ba, ya za a bauta wanda bai kai Jibrilu ba? Allah ya ce bai yarda ku bauta musu ba, bai umarce ku ba, ya zai umarce ku da kafirci bayan kun zama musulmi?
Allahu akbar.
Ku yi haƙuri, haka karatun ya zo da zafi, kuma da zafin da za mu fika shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.